أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a daidai wannan gaba wanda nake so in fito in yi wani magana a gaggauce bisa abin da muke ganin ya biyo baya dangane da ƙadiyyar Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wanda wannan ƙadiyyan jiya ta faru, an yi zaman muƙabala, sannan kuma waɗansu abubuwa na batun janyewa daga kan wasu ra'ayoyi da yake kai yau suka biyo baya. Kuma abin da yasa zan yi wannan maganan, kasantuwan yadda na ga harsuna na 'yan uwa ya rabu gida biyu. To amma ala ayi halin, duk da za su ga jama'a na sa kadiyar cewan title ɗin kadiyar abin da ya shafi tuban Malam Abdul Jabbar a mahangan musulunci, amma ina magana akan fahimta na. Wannan ban lizimtawa wani na cewan dole yanda ni na fahimci musulunci haka shi zai fa, haka kai ma zaka fahimci musulunci, ko abin da Allah ya haska min alkur'ani wajibi haka Allah zai haska maka. Zai iya yiwuwa Allah ya haska maka da fahimtar da ta fitawa, wanda kuma watakila idan ka fito duniya ka yi bayani da gamsassun bayani, sai in sauka daga kan fahimta na in koma kan fahimtar ka. Ala ayyi halin, wannan bana gwada cewa abin da zan faɗa yanzu da abin da zan faɗa na ayoyin Alkur'ani ko na hadisi yana nuna cewa dole dole kowane musulmi haka ya kamata ya fahimta, haka ra'ayinsa yake. A'a, ba haka nake nufi ba. Wanda abu ne wanda ya shafi fahimta da yake da fiskoki da yawa. Kila akwai wanda ya fi ni fahimta, ya fi ni sanin Qur'ani, suna nan da yawa Allah ya yi su a cikin bayi, zai iya fitowa yi bayanin da zai gamsar fiye da nawa dangane da abin da ya shafi wannan kadiya. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu wanda nake son in ƙara jaddadawa a nan shine batun wani abu da na ga ya faru, abin takaici, wanda ni a tunani na bai kamata musulmai mu samu inhiɗaɗi da faɗuwa ƙasa da koma baya irin haka ba. Yau da Abdul Jabbar ya fito ya yi batun tuba, ya nuna cewa ya tuba, ya janye daga kan wannan abin. Abin takaici kawai sai muka ga wasu sun mai da abin comedy, har an fara comedy, ana wasa, ana dariya. To kadiyar tuba kadiya ce wacce take hassasa a musulunci, wanda laifin nan da ya yi ba ni ya yi wa ba, ba mahaifina ba, ba shehina ba, ba kai ya yi wa ba, ba mahaifinka ba, ba shehinka ba, baka da hannu a kai. Allah ya yi wa. Da kuma ya tashi neman yafiya, bai nemi yafiya na ko yafiyanka ko yafiyan malamina ko yafiyan malaminka ba, a'a, gurin Allah ya tafi. To na rasa hikima, ni dai ban gane hikima abin da wasu suka fito suka mai da abun wasa ba. Bai kamata a ce kadiya ce fa ake ta maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kadiya ce ta maganar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kadiya ne na maganar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kadiya ne na maganar Alqur'ani. To yanzu ya kamata a ce ya zama na ana maganan Annabi, ana maganan matan Annabi, ana maganan sahabban Annabi, wani ya yi laifi ya fito ya tuba, sai mu mai da abun wasa a tsakaninmu, mu mai da abun wasa a tsakaninmu, ya zamanto da ayoyin Allah da manzannin Allah za mu dinga yin istihza'i. To la ta taziru qad kafartum ba da imanikum. Subhanallah, Allah ya kiyaye haka, Allah ya hana istihza'i. Dan haka ya allazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kar wasu daga cikin ku su dinga, wasu mutane su dinga ɗaukan izgili suna yi wa wasu ƴan uwansu izgili. Wannan kadiya da wasu suka ɗauke shi batun wasan comedy, wasu a waƙe, wasu a zane, wasu su yi kaza. Dan Allah, musamman kadiyar tuban sannan, wallahi tallahi kar kai haka, Allah zai yi fushi da ku, Allah zai yi fushi da mu in muka yi haka. Shi dai Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya ce a cikin Alƙur'ani: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Yawa, ka gaya musu ya Rasulullah, ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina da suka yi laifi suka zalunci kansu, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Duk wani laifi da ka sani, Allah yana gafarta shi. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'a. Sannan Alqur'ani ya gaya mana laifi ɗaya ne kacal Allah baya gafarta shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shirka kawai, ka haɗa Allah da wani a wajen bauta, ka bauta wa wani, ka bauta wa Allah, wannan laifin ne Allah baya gafarta shi. Amma duk wani laifi ƙasa da wannan, to yana cikin ƙaidi na rahamar Allah. Allah in ya ga dama zai iya yafewa. To musamman kuma mutum ya fito ya tuba, ya kamata yan uwa mu fahimci wannan abin, kadiya ce wacce take da hatsari. Akwai bayanai da nake so zan yi wanda ina burin insha Allah tabaraka wa ta'ala ba zan tsawaita ba, amma dai wannan shine hakikanin abu wanda ni nake so zan yi bayani gwargwadon yanda Allah ya buɗa min tabaraka wa ta'ala. Abu na farko wanda nake son zan yi magana a kai shine wato shi azambu shu'um, zunubi da kuke ganin su shu'umin abu ne, laifi ne. Dukkan mu babu wanda wuyarsa ya fi ƙarfin igiyar shedan sai wanda Allah ya kare, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, yadda shedan ya ce zan zo wa bayinka Allah, gaba gare su, baya da su, hagu, dama, sama, duk ta ko ina shedan zai iya zuwa maka. Allah ya ce ka je kai da jama'anka wanda suka bi ka za su shiga wuta, amma badda bayina wanda na kare. To baka da yaƙinin shin Allah ya kare ka daga cikin bayin da shedan ba zai iya zargo ka ba? To wannan ya kamata mu yi wa kanmu nasiha, ce wanda ni ina kaina nasiha da kuma sauran dukkan yan uwa, mu yi wa kanmu nasiha. Ba mu da garantin shaidan ba zai iya zarge mu ba. Zunubin nan da ake ganin sa, ba wanda baya saba wa Allah. Zunubi wari ne, kowa yana yi, sai dai baya jin nashi ne. Kawai kana kallon na wani ne, kaman tudu ne, sai ka taka, wato zunubin ka tudu ne, ka taka naka ya zamanto maka wato abin da aka yi ɗagyalgyal ka ringi laifin wasu. To ya kamata mu shagalta da laifuffukan kanmu, ba mu tsaya muna istihza'i da mutumin da ya tuba ba, domin idan mun ci gaba da haka, abin da zai faru, za a samu dawaran na cewa idan kun lura da kyau, abin da ya faru shine, abin da ya faru da Malam Abdul Jabbar shine, lokacin da aka zo aka samu wasu 'yan uwa suka yi laifi, musamman daga cikin waɗanda suke 'yan ɗariƙa, 'yan faira, aka dinga samun waɗansu an ce sun ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi ɓatanci wa janabin Annabi. Lokacin da aka yi, mu mun fito muna ta karewa, muna cewa ba duka haka ake ba, waɗanda suka yi laifin nan, laifin nan su ya shafa, ta tsaya a kansu. To amma sai a lokacin ya dinga cewa a'a, dukkan mu haka muke, dukkan mu haka muke. Abun mamaki, sai Allah ya kawo dauri, sai ya jarrabe shi da wannan abun. To yanzu kuma Allah ya yaye mai, ya nuna ya bar yin wannan abun. Mu kuma sai mu ma muka zo muka ce ba mu yadda ba, haka yake, haka yake, dole yana da zunubi, ba mu yadda ba yana da laifi. To ka sani kai ma Allah zai iya jarraban ka. Ba wanda ya fi ƙarfin jarrabawa. Sai Allah ya ɗauki zunubin sai ya ɗora maka. La tuzhir shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kar ka yi wa ɗan uwanka izgili dan ka gan shi a cikin wani musiba. Abu ne mai sauƙi gurin Allah ya ce ya yaye mai, ya cire mai, kai kuma sai Allah ya jarrabe ka, sai mu ga yaya kenan. Kuma kowa ya ɗauki kansa, kai tunani, idan mun sa hankalinmu a kusa muka ajiye zuciyarmu nesa, mu tambayi kanmu, lokacin da ka zauna ka nutsi tsaf, ce kai ne Allah ya kiyaye a mauƙifinsa, aka yi maka wannan abin, sai ka fito kake cewa na tuba, kuma jama'a ina ce muku maganganun da na yi na janye. Sai duniya ta ce ƙarya kake, baka janye ba kuma baka tuba ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, sha'ani ya ɓaci. To ni mauƙifina, uzu billahi min ana, bana son in ce ni, duk da ni ba kowa ba ne, amma dai a mazauna na ɗan almajiri wanda muke ɓangaren da'awa, a billahi min ana, ni a fahimta ta ina ganin wannan tubansa daidai ne, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansa. Domin me? Babu wanda zai iya zuwa ya ce ai ƙarya ne, ya ga uwar bari ne, tuban muzuru ne, ya sha wahala, ya yi kaza, ya yi kaza. Umirna an nahkuma bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. An to ka ji wannan, umirna an nahkuma bizawahir, an umarce mu mu yi hukunci da zahiri. Abin da ya ɓuya sanin gaibu sai Allah. Shine Allah ne fili da ɓoye baya ɓuya mai, ya san komai tabaraka wa ta'ala. Da haka shi da ya fito ya ce ya tuba, kai wajibin ka ne ka tsaya akan wannan matsalan ya tuba, ka shige wannan kadiyar, a shige ta a gama. Wannan shine magana ta gaskiya in fa Allah za a yi, in kuma Alƙur'anin da kake tunanin mu musulmai muna bi, sunnar da muke tunanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam muna bi, to idan mun bi Alƙur'ani, asharratul ayat, Ayoyi da ba za su irgu ba, hadisai da ba za su irgu ba masu yawan gaske, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa shi ma yi bayani cewa in mutum ya tuba shikenan Allah ya karɓi tubansa, sai in ya dawo kan wannan laifin sai ya ƙara rubuta mai wani abu, amma a lokacin da ya tuba Allah ya karɓi tubansa. Da haka ina nasiha ga dukkan yan uwa ga kowane ɓangare. In fara da ɓangare na ɓangaren ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ɓangaren Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yan faiza da sauransu. Mu a wajen mu babu riba, babu riba ƙwaya ɗaya mutum daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wuta. Wallahi ba mu da riba. Me riban mu? Ko a ce wani al'umman manzan Allah ƙwaya ɗaya ya walakanta, ba mu da riba. Kamar na yadda al-Imamu Ahmad ne rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa radiyallahu anhu yake faɗa, ya ce ya laitani kuntu fida'an li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina ma Allah ya fanshe ni, ni a sa ni a wuta, duk al'umman manzan Allah su tafi aljanna. To wannan shine shiriya, wannan shine tafarki na bayin Allah na gari. Ya zamana kullun zuciyarka lokacin da ka ga barna, ya zamana ka yaƙi wannan barna gadan gadan. Lokacin da kaga taka wuto kuma ya zamana mai barnan ba shi kake ƙi ba, ya zamana barnansa kake ƙi. Zawat da shakhsiya ba a faɗa da su, ba a faɗa da su. In ka ga mai barna to ba wai shi kake ƙi ba, kana ƙin barnan ne saboda wata rana in ya dawo daidai ka karɓe shi. Me yasa musulunci ya nuna mana ya ce idan kafiri ne yanzu yana zuwa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, addini ya ce ka rungume shi, ya zama dan uwanka addini. Saboda dama abin da ya saba tsakaninku ya saba da Allah, sai ka saba da shi saboda ka fi son Allah. Yanzu kuma ya dawo kan daidai, sai ka rungume shi, ya dawo kan dan uwanka. To wannan ita ce kadiya. Ballantana wanda yake cikin da'irar musulunci yayi kuskure ya kuma fito ya ce ya tuba. To ni ina ganin wannan shine daidai. Jama'a, ni a fahimta na, mu kawar da auzubillahi min ana, mu kawar da wani ananiya da unjuhiya da san neman ɗaukan fansa da sauransu. Domin abin da yake nunawa, yan uwa, ku lura da kyau, ku lura da kyau. Yanzu mutane sun rabu gida biyu. Akwai waɗanda suke cewa yanzu abin da Malam Abdul Jabbar yayi ai tuban ƙarya ne, kawai a kama shi a kai shi gidan prison a kulle shi, a yi kaza, a yi kaza. To ka lura, meye hikima na tuba? Meye hikima na yin iqaba a uquba a musulunci? In kaga an ce a yi maka uquba, to wannan uquban ana so a yi maka ne saboda ka gane kayi laifi, ka janye daga kan laifin. Shine hikiman yin uquba, shine hikiman, saboda ka bar wannan laifin. To sai kuma ka zo ka bar wannan laifin kafin uquba ta auku a kanka, shikenan musulunci ya ɗaga maka kafa. Wannan shine hikima. To ya fito ya ce ya tuba ya janye, amma wasu suna ta istihza'i, suna nuna wannan abin bai kama, suna nuna wai dariya abin. Wallahi ba abin dariya ba ne, ba abin dariya ba ne yan uwa, ba abin dariya ba ne. Abin ya shige duk yanda kuke tunani. Ana maganar manzo Allah ne, ana maganar sahabban Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ana magana ne akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin takeici ne mu musulmi mu zauna wannan, ya kamata mu zauna mu yi ta kuka ne, muna cikin damuwa irin wannan barnar ta barke a tsakaninmu, sai mu yi ƙoƙari mu san yadda za mu yi mu dinke. Sannan kuma yanzu masu cewa ai ya kamata a kama shi a je a ɗaure shi a yi, to shikenan sai ka ɗaure shi, sai ka ƙara da mi da aka ɗaure shi aka kai shi gidan prison, washe gari sai ka tashi sai ka ji imanin ka ya haɓaka, ko ka ji imanin ka in ba ɗaure shi ba sai ka ji imanin ka ya ragu. Me ka ƙaru da shi, me ka ragu da shi a ƙadiyar? Laifi ne ba ni aka yi wa ba, ba kai aka yi wa ba, Allah aka yi wa. Kuma da ya tashi bai nemi yafiya na ba saboda ya san ba ni yayi wa, bai nemi yafiyan kowa ba, yafiyan Allah ya nema. Dan haka ashe tun da yafiyan Allah ya nema, a bashi da Allah da ya nemi yafiyansa. Umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Da haka ni ina kiran dukkan musulmai na kowane ɓangare, sawa'un yan ɗariƙa ne, yan Tijjaniya, sawa'un yan Ƙadiriya ne, sawa'un yan Izala ne, a duba wannan abin da kyau, kar garin neman gira a rasa ido. Me nake nufi da garin neman gira a rasa ido? In aka dage, wasu barna za su faru guda biyu. Barna na farko, in an dage an ce sai an je an kulle shi, an walakanta shi, an yi mai kaza, to fa ku sani yana da ɗimbin dubban mabiya a ƙasansa, wanda dubban mabiyan nan burin kashin su gawo su gane gaskiyan da kai kake kai su bi ne ko kuma su bazama. Zaka ce burinka kana so su dawo. To idan sun ji ga malamin su ya fito ya yi itirafi, ya ce ya yadda ya yi kuskure, kuma aka kama shi aka walakanta shi, za su ce a ashe to dama ba annabi kuke karewa ba, shi kuke so ku ci mutunci, yana kan gaskiya, don haka mun bi shi. Shi ma duk za ku iya kamo mabiyansa ku ɗaure su. Kaga ba za a iya kamo su a ɗaure su ba. Ya kamata a lura da wannan. Sannan abu na biyu wanda yake da hatsari, mu lura kar garin faɗa da shi akan wannan abin Maimakon muna da awan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu dawo kuma muna kare interest ɗin mu, personal interest na shaksiyan mu. Saboda lokacin da ya fito ya ce ya tuba, in dai kai dan manzon Allah kake faɗan, kana ƙoƙarin kare annabi ne, kana ƙoƙarin kare matan manzan Allah ne, kana ƙoƙarin kare sahabban manzan Allah ne, dan su kake yin wannan abin. Sai wanda ya yi laifin ya ce ya fito ya janye ya tuba, sai kuma ka fara a'a, a kai shi kotu, a yi kaza, ƙarya yake yi, tuban muzuru. To wannan ya gwada ashe da faɗan da kake yi da farko ba dan Allah kake yi ba, kana yi ne kai damuwanka ka fake da cewan yana taba annabi da sahabbai ne dan ka biya wata buƙatar ka a kansa na cewan ka walakanta shi. Amma in dan Allah da manzo Allah kake yi, to shikenan sai ka dawo, sai ka dawo ya janye, kai ma sai ka janye, saboda Allah shi ma ya janye mai tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan shine zahirin abin da yake nassi da yake cikin Alkur'ani, nusus bila adadin qarara. Yanzu misali yan uwa, mu ɗauki faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul Nisa'i aya ta 18, yanda Allah yake cewa: walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Ku duba faɗin Allah: walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut. Tuba bata kasance ba ga waɗanda suke yin mummunan aiki har sai da mutuwa ta zo ta riske su. Mutuwa tana riskan su sai suka ce tubtul ana, yanzu ni kan yanzu na tuba. Sai da ya ga mutuwa, kamar tuban Fir'auna. Kaga sai da Fir'auna ya zo gashi a ruwa ya nutse ya ga mutuwa, sai ya ce amantu billazi amana bi banu Isra'il, na yi imani da ubangijin da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Sai Allah ya ce ba a karɓi tubansa ba. To ashe sharaɗin tuba, in dai kana so a karɓi tubanka, to kar ya zama ka zo bakin gargara zaka mutu. Tuban kuma da Abdul Jabbar yayi, Sheikh Nasiru Kabara, ba a bakin mutuwa ba, ba a bakin gargara bane, da lafiyansa da ransa da komai ya fito ya ce ya janye. Kuma wannan abin a jinjina masa ne, mutum kamar mai mabiya irinsa da irin mauƙifin da yake kai da kadarinsa ya ce ya janye, sannan mu kuma mu ce bai janye ba. Mu asuwa, mu asuwa, mu ne masu sa Allah ko Allah ne mai samu tabaraka wa ta'ala? Mu bayi ne ƙarƙashin umarnin Allah. To abin da Allah ya ce Alqur'ani, ba a karɓan tuba ne in mutum ya zo mutuwa. Allah ya ce ko kuma walal ladina mutuna hum kufar, ko kuma mutanen da suka mutu suka zamanto sun mutu suna kafirai. Allah ya ce waɗannan mun tanada musu azaba mai raɗaɗi. Bai mutu ba, lokacin mutuwar bai zo masa ba, ya nuna ya tuba, ashe tubarsa ta karɓu. Ku duba wannan aya da kyau ta cikin Suratul Nisa'i. Idan kuka tafi Suratul Tauba, abin da Allah ya ce: alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqatu anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Wai alam ya'lamu, ku mutane da wanda suke tunani duk ba su sani ba ne cewa lallai Allah ya yaqbalu tawbata an ibadihi, yana karɓan tuban bayinsa. In dai bayinsa suka ce mun tuba, Allah zai ce na karɓa. Kuma Allah yana karɓan sadakar da suka yi. Kai ku sani Allah shine at-tawwabur rahim, mai yawan karɓan tuban bayinsa, mai jin kan bayinsa. Kar ka shiga tsakanin Allah da bayi, zaka ji kunya. Kar ka shiga tsakanin Allah da bawa, ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Wallahi ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Ga hadisai nan burjik wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada wani bawa yayi ƙoƙarin shiga tsakanin Allah da bawansa. Wani banu daga cikin banu Isra'ila, malami ne, ya hango wani mazinaci mashayin giya mai laifi yana tahowa. Shi mutumin daga nesa da ya hango malamin sai ya ce, kai wannan babban malami, wane ni mutum mai laifi in haɗa hanya da shi? Sai ya kauce. Shi kuma malamin sai ya ce, kaga mazinaci mashayin giya, bari in je in bankaɗe shi in cire shi a hanya. Allah sai turo mala'iku biyu ya ce, ka je ka gaya wa shi wancan bawa wanda yake tunanin ya yi ibada, malami ne shi, ni ya yi wa ibadan ban karɓa ba, ya tafi wuta. Shi kuma wannan ni ya yi wa laifin, na yafe, ya tafi aljanna. Interview ya ibadallah. Ba a shiga tsakanin Allah, ka bar Allah da bayinsa, ka bar Allah da bayinsa. Yanda kaga Allah ya shiga duk yanda ake tunani tabaraka wa ta'ala. Abinda kai kake ganin ba za ka iya yafewa ba, a gurin Allah mai sauƙi ne, ya yafe kuma ya yafe. Aljannan nan in wasu duk duniya Allah ya sa su, in kana da space ba za ka rasa ba, za ta ishe ka, kai ma za ka samu. Don haka mu zamanto masu tausayi, masu ƙaunan junanmu. Sannan ku duba Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Nur, yana cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai gaba ɗaya ku tuba zuwa ga Allah. Ayyuhal mu'minuna, ashe duk wanda kaga ya tuba mumini ne. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. To ya fito ya tuba, tunda ya tuba wannan yana gwada imaninsa, wannan yana gwada imaninsa, wannan yana gwada imaninsa. A wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat.
Illa man taba, sai waɗanda suka tuba, ya ce ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki na gari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan Allah zai canza munanan ayyukansu ya koma da su kyawawan ayyuka. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, ya koma da mummunan aikinsu ya ko. Na ga wani ba Allah na rubuta min me hukuncin zagin annabi, sai ka gaya min me hukuncin ayoyin da nake kawowa. Wannan ta rage maka, kuma za mu zo mu yi bayani, amma za ka ji amsa nan gaba kaɗan. Za ka ji amsa, zan baka amsa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga dai Allah shi abin da yake faɗa, ku tuba. To tuban da yayi bai karɓu ba ne ko yayi ne? Me kake so? Wannan ayoyi ne ake kawo, mutane su daina kawo magana da molan ka tukunna, ka bi dai tukunna dai, ka bi Qur'anin, ka bi Qur'ani da kyau. Sannan idan ka tafi aya ta 5, Allah yana faɗa: illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ya gama magana. Sai dai waɗanda, illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara aikinsu, wa bayyanu, suka fito suka bayyana tubansu ƙarara, suka ce mun tuba, wa bayyanu, gashi Alqur'ani, fa ulaika atubu alaihim. Allah zai ce zan kai su wuta. Allah ya ce fa ulaika, waɗannan da suka bayyana tubansu, atubu alaihim, zan yafe musu, zan ce na yafe musu, na yafe musu. Domin me? Kai kake yafiya ko ni? Allah sai ya ce a wa ana tawwabur rahim, ni kadai ne Ubangiji mai karɓan tuban bayi, ni kadai ne Ubangiji mai yawan rahama. Idan ka tafi aya ta gaba, wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yafu an sayyiati wa ya'lamu ma taf'alun. Ubangiji tabaraka ta'ala shine wanda ya yaqbalu tawbata an ibadihi, yake karɓan tuban bayinsa, wa yafu an sayyiati, yake yafe dukkan miyagun ayyuka da bawa yayi, shi yake karɓan tuba ya yafe. Wa yafu an sayyiati, wannan abubuwan da ya sayyiati ne Allah ya yafe. Wa ya'lamu ma taf'aluna, Allah ya san duk abin da kuke aikatawa, Allah ya san duk abin da kuke aikatawa. Kar ka yi garaje, gobe gobe Allah ya jarrabe ka, ko yanzu yanzu, ko nan gaba Allah ya jarrabe ka, ya ɗoro maka kai ma fitinar da tafi ƙarfinka. Idan bawa ya ce ya tuba, ka bashi. Lokacin da yake kan kuskure, ka fito ka yaƙi kuskuren, wannan babu shakka a kai, ka fito ka yaƙi kuskuren. Amma lokacin da ya ce ya tuba, to shikenan, ba ruwanka, ka bashi tsakaninsa da shi da ubangijinsa, ka bar shi tsakaninsa da shi da ubangijinsa. Wannan nasiha ne zuwa gare ni, zuwa ga dukkan yan uwa na kowane ɗawa'if, yan ɗariƙan Tijjaniya, yan ɗariƙan Ƙadiriya, yan Izala, dukkan mu mu sani muna bautawa Allah ne yanda Allah yake so, ba yanda mun muke so ba. To shi yanda Allah yake so, ka bar Allah tsakaninsa shi da bawansa, kuma in bawa ya ce ya tuba, ka karɓa ka shige. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya ƙara cewa a wata aya: wallazina amilus sayyiati summa tabu min ba'diha wa amanu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Waɗanda suka yi munanan ayyuka, summa tabu, sannan suka tuba, min ba'diha, bayan sun yi mummunan ayyukan, wa amanu, suka yi imani. Kai, Allah ya ce inna rabbaka min ba'diha, Ubangijinka bayan sun yi wannan munanan ayyukan, laghafurur rahim, mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Wallahi tallahi yan uwa, ni dai a fahimta na, ni dai ban ga dalilin da zai ce ba za a karɓi tubansa ba. Wannan ni shine itikadi na. Wani kila yana da dalilan da suka fi nawa, Allahu alam, amma ni dai ban ga dalili ba. Wannan shine magana ta gaskiya. To idan mun dawo wajen wanda shi ya fi kowa sanin Alƙur'ani, allazi ala qalbihi unzila alqur'anu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar da malaika Jibril ya saukar wa manzo Allah da Qur'anin a zuciyarsa, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin, wanda shi aka saukar wa Alqur'ani, to shi ma annabi sunnarsa da koyarwarsa bata saba da abin da Alqur'ani ya faɗa ba, alaihi salatu wassalam. Akwai wani hadisi wanda al-Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi mai namba 2749, wanda wannan hadisin akwai abin mamaki, akwai izina a ciki da za mu ɗauka ƙwarai da gaske. In kun ji hadisin za ku sha mamaki. Manzo Allah ne yake faɗa, domin ka gane ba a shiga tsakanin bawa da Allah, ka gane ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi wanda Abu Huraira ya rawaito. Manzo Allah ya ce: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da raina yake hannunsa. Jama'a, ku ji nan da kyau. Na rantse da ubangijin da raina yake hannunsa, sallallahu alaihi wasallam, law lam tuznibu, da ba dan kuna yin zunubi ba, ni ina yin zunubi, kai kana yin zunubi, da ba dan muna yin zunubi ba, la zahaballahu bikum, da Allah ya kawar da ku, ya share ku gaba ɗaya a doron ƙasa, Wala ja'a bi qaumin, sai Allah ya kawo wasu mutane, yuznibuna, wanda za su dinga yin zunubi, fayastaghfiruna, kuma su nemi gafaran Allah su tuba, fayaghfira lahum, Allah kuma ya ce ku je na gafarta muku. Subhanallahi lazim. Intabihu ya ibadallah. Ba wai hadisin yana kwadaitar da ayi zunubi ba ne, a'a, ba haka yake kwadaitarwa ba, a'a, yana gwada maka zunzurutun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallazi nafsi biyadihi, sai da manzo Allah ya rantsi, na rantse da ran wanda Annabi Muhammadu yake hannunsa, laulam tuznibu, inda ba kwa yin zunubi, la zahaba Allahu bikum, da Allah ya tafi da ku gaba ɗaya, ya kawar da ku, wala ja'a bi qaumin, ya zo da wasu mutanen da yuznibuna, suna yin zunubi, fa yastaghfiruna, su nemi gafaran Allah, fa yaghfira lahum, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Intabihu ya ibadallah. To waye a cikin mu baya zunubi? Ka tambayi kanka, da safe yau zunubai nawa kai, da rana nawa kai, da daddaren nan nawa kai, kafin in ka kwanta nawa za ka yi, gobe in ka tashi nawa za ka yi. In ba a yafewa shi kenan, shi ma ashe in ba a yafewa kai ma ba za a yafe muku ba. Sai ka ga mutum ya zo yana ta tunani, yana ganin kamar shi wani mala'ika ne ko shi wani kaza ne. Haba malam, ka bi a hankali. Da ba dan zunubi, Allah ya taimake mu, zunubi baya wari. Da zunubi yana wari ko ana rubuta zunubi a gaban goshi, idal masturu fina baina jambaihi fuduh, da sai ka ga wanda malam gashi gashi nan ka gan shi kamar cikakken mutum, amma da ka ji warin zunubinsa ko an rubuta zunubinsa a goshinsa, da sai ka fara guduwa, ka ce irin wannan dama ka yake. To Allah ya rufa maka asiri, ka je da daddar kayi laifi ya rufa maka, da rana kayi laifi ya rufa maka, a gidanka kayi ya rufa maka, a waje kayi ya rufa maka. To yau ga bawan sa yayi laifi, kai kuma ka dinga fitowa har da izgili, ba za a yafe ba. Ba kai kake yafewa ba, da ka yafe da kar ka yafe duk uwar uwansu ɗayan, Allah ya yafe mai, in Allah ya yafe mai. Da haka ƴan uwa a lura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin wani hadisi sahihi wanda hatta daga ɓangaren salafiya Albani ya inganta wannan hadisi. Manzo Allah yana cewa law balagat zunubuka inana sama'i, bawa kaji, da a ce zunubinka zai isa inana sama'i, ya taɓa ƙwaloluwan sama. Zunubi ne tun daga ƙasa ta bakwai har zuwa sama ta bakwai, zunubinka ya cika, ya cika, ya cika. Ba da ya gaba ne, ka ɗauki zunubin Abdul Jabbar ya taɓa ƙwaloluwan sama, ka ɗauka. To mu ji me manzo Allah zai ce. Da a ce bawa zai yi zunubi tun daga doron ƙasa, zunubinsa ya taɓa doron sama, sun mastaghfartani, Allah ya ce sai kuma ka nemi in gafarta maka, ghafartu laka wala ubali, zan ce je kana gafarta maka kuma ban damu ba. Tabaraka wa ta'ala, la tadurruhu ma'asiyatuna wala tanfa'uhu da'atuna. Yawwa, sabawan Allah, in mun sabawa Allah, Allah bai cutu ba, Allah baya cutuwa da saban mu. Sannan kuma biyayyar da muke wa Allah, Allah bai karu ba. In kayi kanka ka kara, ba ruwan Allah. To gashi ya ce da zunubin ka zai riski sama, ka ce in yafe maka, Allah ya ce lagafartu laka wala ubali, zan ce na yafe maka kuma ban damu ba. Ya bina adama, ya kai dan adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka zo min da cikin duniya, cikin ƙasa, ka zo min duka kayi min zunubi ne, kayi min laifi, sun malaqitani la tushrik bi shay'a, sannan ka haɗu da ni baka shirka, baka haɗa ni da wani a wajen bauta ba. Allah ya ce la ce tuka bi qurabiha magfiratan, ni ma da zan zo maka da cikin duniya, cikin ƙasa, ni kuma zan zo maka da yawan gafara. Intabihu ya ibadallah, wannan mas'alan abin takaici ne in an taɓa annabi muna baƙin ciki kullum. Kuma wannan ba shi zai hana kan sakalinmu ya zamanto zararre akan duk wanda ya taɓa alfarman annabi ko ya taɓa alfarman sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya taɓa alfarman matan manzan Allah ba. Wannan dimun da'iman abadan aiki kenan, ba fasawa. Amma kuma ba shi zai hana idan mutum ya fito ya ce ya tuba ya janye, mu ce mu ma mun tuba mun janye daga kan abin da muke, saboda mu ma muna yin laifi, Allah ya yafe mana. Za mu so dan uwanmu in yayi laifi shi ma Allah ya yafe masa. Wannan shine magana ta gaskiya ni a fahimta na. Ina daɗa jaddadawa, ni a fahimta na, watakila wani yana da fahimtar da ta fitawa zai iya kawowa, Allahu a'lam. Amma wannan ni dai shine a fahimta na. Ko manzo Allah kai faɗa, kullu ibn adama khata, duk wani ɗan adam, yawwa, annabi ya shigo da kai ko ka fita ya shigo da kai ya dawo. Kullu ibn adama, duk wani ɗan adam, khata, yana yin kuskure. Ashe kai ma kana kuskure. Bambancin kuskuren ka da na Abdul Jabbar, nashi ya bayyana mana, naka bai bayyana maka ba. Khata wa khairul khata'ina, amma mafi alkhairin masu yin laifi, in ji manzo Allah, ya ce at-tawwabuna, su ne masu yawan tuba. Sun tuba sai su ce Allah mun tuba, mun yi kuskure, Allah ka yafe. Da aka interview ya ibadallah, wannan shine magana ni a fahimta na, nan ba wani abu ba ne. Dan Allah dan annabi, masu fitowa suna yin izgili har da yin wasu abubuwa, dan Allah ku bari.
Maganan nan an shige ta. Bawan Allah nan ya fito ya ce ya tuba, ya fito ya tuba. Kawai a daina wannan magana, a daina, ba batun izgili. Wannan batu ne na addini, batu ne na addini. Babu wasa a lamarin manzo Allah, babu wasa a lamarin sabon annabi, babu wasa a lamarin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka yan uwa, abin da yake akwai, idan mun duba Maulana Muhammad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa iza tadhara aljani, a yanda ya kawo a Jawahirul Ma'ani baitin wani bawan Allah ya ce iza tadhara aljani mahal uzru zambahu fa kullu alladhi la yaqbalu al-uzra muznibu. Idan mai laifi ya zo ya ce na yi laifi a yafe min, to wannan zuwa da yayi ya faɗa ya ba da uzuri, mahal uzuru zambahu, wannan abin da ya faɗa ya shafe laifinsa gaba ɗaya. Amma fa kullum ladhi la yaqbalu al-uzra muznibu, duk wanda baya karɓan laifi, uzurin mai laifi, dan ya ce yayi laifi ka ki ka yafe mai, to a lokacin kai kuma ka zamo mai laifi, ka zamo mai laifi. Wannan shine magana ta gaskiya. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin littattafansa guri da yawa, sunan wani gari a Bauchi wai Miya Barkatai, guri da yawa yana cewa ma'arufun inda ahli sunnati qabulu taubatil ajizi anil ma'siyati, da sauran dogayen maganganu. Ibnu Taymiyya ya ce abu ne sananne a gurin ahli sunna, inji Ibnu Taymiyya al-Harrani, ya ce abu ne sananne, inji Sheikhul Islam, ya ce duk wanda ya zo ya yi laifi, Ibnu Taymiyya ya ce to wannan abu ne karɓaɓɓe a ce mai laifin sannan da ya ce ya tuba, to wannan abin ya zamanto karɓaɓɓe. Wannan shine magana da malamai suke kai. Sannan idan ka lura sai ka ce kai wannan abin ai ƙarya yake yi, ba dan Allah ya tuba ba, ba dan wani abu ba. Jamil, ku tuna yan uwa hadisin Sayyidina Anas, ina tsammanin ko Zaid ne, wanda yake cewa ya je wajen yaƙi, suna yaƙi a filin yaƙi, ya ɗauki takobi yana yaƙan kafiri, takobin kafirin sai ya faɗi, sai ya ɗauki takobi zai sare kafirin, sai kafirin ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai ya ki kawai sai ya sa wuyan kafirin. Sai aka zo aka gaya wa annabi. Annabi me ya ce? A qataltahu ba da an qalaha, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. A qataltahu ba da an qalaha, a qataltahu ba da an qalaha. Da ya gama wannan sai manzo Allah, sai sahabin ya ce wa annabi, wallahi ya rasulullahi bai faɗi la ilaha illallah ba sai dan yana tsoron kan na kashe shi. Manzo Allah ya ce halla shaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyansa kaga abin da ya faɗa ɗin nan, wannan abin da ya faɗa ka tsaga zuciyarsa kaga abin nan, kaga ba dan Allah ya faɗa ba. To yanzu kai sai Abdul Jabbar ya fito ya ce ya tuba, sai ka ce ba dan Allah ya faɗa ba, sai mu maka tambaya irin yanda annabi ya yi wancan, ka tsaga zuciyansa kaga ba dan Allah ya faɗa ba. Kuma fa ba kai ya ce ka yafe ba, ballantana ka ce ba har cikin zuciyanka ba ne, Allah ya ce yafe. Allah shi ya sani, in dan ƙarya yi Allah ya sani, in dan gaskiya ne Allah ya sani tabaraka wa ta'ala. Da haka ya kamata yan uwa mu tuna wannan abin. Sannan daga ƙarshe abin da ni nake so da ni da dukkan yan uwa mu zamanto mu ɗauki wannan abin mu yi izina da shi, mu tuna kissa na Annabi Yusufa da shi da yan uwansa. Dukkanmu da ni mu Tijjanawa da Ƙadirawa da abin da ya shafi Izala, dukkanmu mu tattaru mu ajiye kanmu a mazaunin Annabi Yusufa. Abdul Jabbar da shi da mabiyansa mu ajiye su a mazaunin yan uwan Annabi Yusufa. To sai mu koma cikin Alƙur'ani mu ga me ya gudana tsakanin Annabi Yusufa shi da yan uwansa. Ku tuna me ya gudana tsakaninsu. Alƙur'ani Allah yake cewa qalu tallahi laqad asaraka Allahu alaina. Yan uwan Annabi Yusufa suka ce mun rantsi da Allah, wallahi Allah ya zaɓe ka akan mu. Wa in kunna la khati'ina, ko da yake mu mun kasance a da masu kuskure. Kuskuren me? Sun yi kuskuren kashe Yusufa, suka je suka jefa shi a rijiya, suka jefa babansa cikin damuwa da kunci. Duk wannan abubuwan da suka yi, kuma annabi ne, annabin Allah ne. Suka ce wa in kunna la khati'ina, mun kasance masu kuskure, kuma gashi yau Allah ya zaɓe ka. Annabi Yusufa ya ce da suka ce sun yi kuskure, sai ya ce ƙarya kuke yi, Allah bai karɓi tuban ku ba, tuban mu zuru ne. To bari ku ji, a nan ne kai ka zamanto anta Yusuf, ka zamanto Annabi Yusuf. Me Annabi Yusuf ya ce? Ya ce ku tafi, ƙarya yake. Sai ya ce la tasriba alaikumul yawma, ku je yau ba ku da komai, ku je kawai, ba komai, ba ku da matsala. Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimina, ku je Allah ya yafe muku, shine arhamur rahimina, mafi tausayin masu dukkan tausayi tabaraka wa ta'ala. To ka zamanto Annabi Yusufa, Su kuma masu laifin su zamanto yan uwan Yusufa, dukkan mu mu haɗu. Wallahi yanda al-Imamu Ahmad ya faɗa da sauran malamai, al-Imamu Ahmad radiyallahu anhu, Ahmad bin Hanbal, yanda ya ce ya laitani kuntu fida'an li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ina ma a ce Allah ya ɗauke ni ya mai da ni ni ne fansan al'umman manzo Allah, duk al'umman manzo Allah su tafi aljanna, ni in tafi wuta. To sai mun so ƴan uwanmu. La yu'minu ahadukum, yanda manzo Allah ya faɗa, hatta akuna ahabba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai so, ba zai zamo mumini ba, ba za ka cika cikakken mai imani ba, in ji manzo Allah, har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. To ka tambayi kanka, kana so wa Abdul Jabbar abin da kake so wa kanka? Kana so wa ƴan uwanka? Assalamu alaikum, ina karatu. Kana so wa Abdul Jabbar abin da kake so wa kanka? Na tabbatar dai ba wanda a cikin ku zai ce yana so ya ji an ce yau yana taba mutuncin Annabi, yau yana taba, yana zagin sahabbai, yau yana kaza. Ba wanda zai so ya ji haka. To ashe ba za ka so wani musulmi ya zamanto haka ba, wallahi. Kuma dukkan yan uwa, in za a yi shaida wannan tahaddusan bi ni'matillahi wala fakhra, ba wai muna faɗa dan alfahari ba. A wajen yaƙi da afkar ɗin Abdul Jabbar da abin da ya fito da shi, mu ne yan gaba gaba. Kowa ya san kaifin kan sakalin mu a gurin nan. Mun fito mun yi baƙe baƙe, muka ce ba mu yadda ba, wannan abin ba zai yiwu a taɓa sahabi ba, ba zai yiwu a taɓa matan Annabi ba, ba zai yiwu a taɓa alfarman manzo Allah ba, ba zai yiwu a taɓa kowa ba. Mun fito, kowa ya san kaifin kan sakalin mu, ba mu yi mujamala ba, da gaske muka fito muka yi wannan yaƙin. Ta dusan bi ni'matin wala fakhra. To amma yanzu da ya zo ya juya wannan abin, dole ne kawai babu ba mu da zaɓi, saboda addinin ba namu ba ne, na Allah ne. Allah kuma ya ce ga yanda ake so a yi da wanda ya ce ya tuba. To kai me naka? Da haka masu ganin a wannan magana mun faɗa ko don mu haɗa kai, la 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 la, ba wannan. Sannan kuma magana ta kusa da ta ƙarshe, in a yi gaskiya ne, ko a wani ɓangare kake ka tambayi kanka, ko a wani ɓangare kake ka tambayi kanka. In ka ce a kama shi, a kai shi prison, a kashe shi, a yi kaza, wai ba a samu wasu mutane da in a ɗariƙa kake, ba a samu wasu mutane da suka fito suka danganta kansu da ɗariƙa, suka ce suka yi kuma ɓatanci ba? An san ɓatancin, suka danganta kansu da ɗariƙa, duk da mu muna korewa, muna cewa bayan ɗariƙa ba ne, amma su sun danganta kansu da ɗariƙa, sun fito suka yi ɓatanci, kuma yau an sake su suna yawo a gari. Babu waɗannan mutanen? Akwai. Daga ɓangaren Izala, mu ba da misali, mu yi wa kanmu adalci. In dai misali zai zama na shi Abdul Jabbar ya tuba, a ce tubansa ba ta yi ba, kwanan nan, kwanan nan, ko wata ba yi ba, ko wata ba yi ba, Abbas Jega, Malam Abbas Jega, ƙungiyar Izala, ya fito ya yi maganganu marasa daɗi a janabin manzo Allah, wanda har an samu daga baya na lura ma na ga ashe akwai wasu daga cikin Izala ma da suka yi mai raddi, sun yi fito sun yi mai raddi. Amma ya fito ya tuba. Da ya fito ya tuba, malaman Izala suka fito suka dinga yaɗa tubansa: Abbas Jega ya tuba, Abbas Jega ya tuba, alhamdulillah ya tuba, ya tuba. Aka yi yaɗa ana murna. Wasu suna cewa wannan shine bambancin Ahlus Sunna da wanda ba Ahlus Sunna ba, mu in mun yi laifi muna fitowa mu tuba, ga Abbas Jega ya tuba. To dan Allah, yau ga Abdul Jabbar ya tuba, za a yi mai irin uzurin da aka yi wa Abbas Jega? Ko kuma a'a, shi kenan ba ukum tajurru wa ba gairukum la tajurru, shi kenan shi Abbas Jega ya sha, shi kuma Abdul Jabbar aka gama sha daure shi? Mu tambayi kanmu fa, mu yi wa kanmu karatun ta nutsu akan wannan. Mu tambayi kanmu tsakani da Allah, wannan a cire wani hamiya da bangaranci da yayi waɗansu abubuwa, dan Allah. Sannan ba a samu wasu daga ɓangaren Izala wanda suka fito suka yi mugayen maganganu a janibin sahabban manzon Allah ba? Jalo Jalingo, kowa ya sani, ya fito ya yi magana cewa wannan abin da ya idan ma in ɗan kaji ɗan Shi'a ya zagi Sayyidina Bakar, kai ma ka ɗauki minti 5 ka zagi Sayyidina Ali, ka gwada musu dai bai da imani, iyazan billahi, astaghfirullah. Ya fito ya yi wannan abin. Daga ƙarshe aka fito aka bashi uzuri, aka ce ya tuba, wannan maganan a janye. Mu duba fa, tsakani da Allah yake magana. Aka samu wannan Yahaya Haifan ya fito ya yi magana, ya maganar rashin albarka, ya ce Annabi bai da albarka. Daga baya ya zo ya janye, ya ce ba haka yake nufi ba. Aka samu wasu suka ba shi kariya, kuma yana nan, ba a je an kulle shi ba, yana nan. Kai, daga ciki akwai wanda ba su tuba ba, Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad Gumi shi ma ya fito ya yi maganganu, waɗannan maganganun da ya yi marasa daɗi a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi har yau maganan da ake yi, Dr. Ahmad Gumi bai fito ya tuba ba, bai fito ya tuba ba, tare da cewa an samu wasu 'yan Izalan, babu shakka Allah ya saka musu da alkhairi, sun fito sun yi mai raddi, sun fito sun yi mai raddi, kuma bai fito ya janye ba. To wannan maganganu da ake yi ya kamata mu lura. Ni a nazari na, Mu ƙara dubawa duk abin da za mu yi. An san ikhlasi abu ne mai wahala, amma mu sa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin lamarinmu, mu sa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin lamarinmu, ya zama na duk abin da za mu yi, za mu yi shi da niyan neman yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala ne. In ka ce tubansa bai yi ba, tuban Malam Abdul Jabbar bai yi ba, to ka kalli cikin gidanka, sai ka ga waɗansu wanda suka yi laifin suka zo suka ce sun tuba, bayan sun tuba kuma har yau ba a yi musu hukunci ba, suna nan. To kaga bai kamata ya zamanto muna ɗaukan ɓangaranci ba. Addinin nan na manzo Allah ne, yanda Allah ya turo shi da shi addinin Allah ne. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Haka Allah ya turo manzo Allah. Da haka mi wa kanmu karatun ta nutsu. Ni a nazari na, yan uwa ku ya haƙuri, ina cewa ni a'udhu billahi ana min ana, ni ba kowa ba ne, astaghfirullah, a'udhu billahi min ana. Ina faɗan ma'ana hakaito abin da ni na fahimta ne, ta iya yiwa na yi kuskure, ta iya yiwa na yi daidai, amma dai abin da ni ya bayyana min, ban ga dalilin da za a ce ba za a karɓi tubansa ba. Ban ga dalili ba, ni dai ban gani ba, sai dai kila idan akwai wani wanda yake da wani fahimta zai iya kawowa ya ce ga dalili, ga dalili, ga dalili, ga dalili. Wani zai iya cewa to ai hukunci yanda mai Ashafa ya faɗa, wanda ya taɓa darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kutila wala yustatabu, za a kashe shi, ba za ma a ce an tuba ba. To ban sani ba ko wanda yake wannan maganin zai iya kawo, shin ƙasan mun nan akwai kotun shari'ar musulunci da za ta yi wannan? Akwai kotun shari'ar musulunci da za ta yi wannan abin? Kaga babu. Sannan kuma tambaya a nan, waɗanda duk suka yi a baya, su suka taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun sha ruwa babu kenan. Ya kamata a ce wannan hukuncin da ake ƙoƙari a ɗauko ta ɗauko su ma, a ɗauko su a jera su a cikin sahu, sannan a haɗe su gaba ɗaya a yi musu hukunci. Amma tun da ya fito ya ce ya tuba, yanzu sai mu bar wa lamarinsa wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mai hukuncin da ya dace, wa huwa ahkamul hakimina tabaraka wa ta'ala, shine mafi kyan wanda suka iya hukunci tabaraka wa ta'ala. Dan haka wannan ni shine ni nasiha na zuwa ga yan uwa. Na farko, masu yin istihza'i da yin wani abubuwa na yin abin dariya cewan ai gashi ya tuba, billahi allazi la ilaha illa, tuba ba gajiyawa ba ne, kuwa ce. Duk wanda kaga, duk wanda yanda Sayyidina Ali alaihi salam ya faɗa, ya ce duk wanda kaga Allah ya jefa mai ilhaman istighfari, ya ce to Allah yana son ya gafarta masa ne. Duk wanda kaga Allah ya ce mai tuba, to yana son ya gyara ne. Sai Allah ya ce wa tubu, ku tuba, sai ya ce ayyuhal mu'minuna, ku mu'minai, ashe mu'minai ne masu tuba. Duk wanda kaga ya tuba, to Allah yana son ya gafarta masa ne. Wanda ba Allah baya son ya gafarta mai, sai dai ya bar shi da girman kai, tuban ma ba zai yi ba. Eh, tuban ma ba zai yi ba, sai dai ya ci gaba da yi, ya ce in halakan ne a halaka gaba ɗaya. Ya tuba don tsoro kar a kama shi. Wannan dai kai kace baka isa ka ce ka san zuciyarsa ba, baka isa ka ce ka san gaibu ba. Wannan sai dai ka bar wa Allah, da ni da kai sai dai mu bar wa Allah. In kuma ka yadda Allah shine mai yin komai, to ka bar wa Allah hukuncinsa tabaraka wa ta'ala. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka ni shawaran da nake ba wa ƴan uwa, maganan ya ce ya tuba, wannan shine magana ta gaskiya. Ya tuba, ƴan uwa a yi haƙuri a janye wannan maganan, masu istihza'i su bari. Alhaji Mansur, muna karatu, zan kira insha Allah, insha Allah. Masu istihza'i su bari, masu istihza'i su bari, dan Allah, dan Allah, dan Annabi, muna roƙo dan Allah, dan Annabi, mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. In dan uwan mai laifi, mu ce to yayi laifi, amma dan Allah mun to ya tuba, shikenan mun janye. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya tsakani da Allah. Sannan daga ƙarshe, a nasiha daga ƙarshe a taƙaice zuwa ga shi Malam Abdul Jabbar dangane da abin da yi a ƙadiyyar cewan ya kamata ya duba, Malam Abdul Jabbar ya duba a bayan wannan tuba da ya yi, muna jinjina mai, muna ƙara godiya wa Allah da janyewa da ya yi kan wannan maganganu, kuma Allah ya ceto bayi da suka rinjayu da maganar sanya kuɓutar da su albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin abin da nake so kafin in shiga kan wannan kadiya na ƙarshe, in ba ku wata kissa ɗazu da ta faru da safi. Yanda Bahaushe yake faɗa yayi gaskiya cewa wai ba a mugun sarki sai mugun bafaje, in ji Bahaushe, ba a mugun sarki sai mugun bafaje. Wani ɗaya daga cikin wanda suke da'awan su 'yan Ashabul Kahfi ne, kuma batijja ne, malami a cikin tafiyan, malami a cikin tafiya a garin Bauchi, Ya ce shi ɗan Ashabul Kahfi ne. Na yi mamaki saboda 'yan uwa wasu da suka bugo waya, sai muke ba su shawara bisa karatun da na gabatar jiya, nake ba da shawarwari cewa ga yanda ya kamata ya fito ya janye wannan maganganu, ya bayyana tubansa. Na farko ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, na biyu ya janye waɗannan maganganu, ya fito fili ya yi apologizing. To sai ya zama na wasu yan uwa sun ce to da Allah akwai makusantansa, a gaya musu wannan maganan, su ba shi shawara ya tuba ya janye wannan maganganun. Sai na kira wani daga cikin malamin Ashabul Kahfi a Bauchi, a cikin garin Bauchi, babban mutum. Da na kira shi sai nake ce mai, to ga abin da yan uwa suka bayar da shawara, ku kira malamin kunnan ku gaya mai, na farko tsakaninsa shi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tuba, don mu wannan maganganun nasa ba mu yadda da su ba, ba mu amince da su ba, ba mu yadda da su ba. Ya fito ya janye, ba wai dan rashin yaddan mu ba, a'a, dan muna ganin ya cancanta ya tuba wannan magana, ya fito ya janye. Sai ya ce wannan ai saɓani na musulmi. Ce malam, wannan ba saɓani ba ne, bata ne kawai, ya fito ya tuba, ya fito ya tuba ya janye. Wallahi tallahi buɗan bakinsa sai ya ce min Najeriya akwai kotu, Najeriya akwai kotu, abin da ya yi ɗin nan bai saba dokan ƙasa ba. Kaga shi damuwansa fa ba saba dokan Allah ba, dokan ƙasa ne ba saba ba, za su je kotu. To haka ne, kuna da yanci za ku je kotu, amma ba kwa mai tunani a mazauninku na masoyansa ku ba shi shawara yayi wannan abin. Sai yasa duk wanda suka karfafe shi akan wannan shawaran, wallahi su ne masoyansa. Amma wannan mutumin da aka kira yana nuna wai ba zai gaya mai ya fito ya janye waɗannan maganganun ba, in bata ne gwanda ya alaka. Kuma abin takaicin shine idan fa an je an dawo, duk musibar da zai shiga, in an je an dawo musibar da Abdul Jabbar zai shiga, su ba sa ciki. Iyaka kawai su yi ta fitowa, ai mun rubuta wa gwamna, mun yi wa'azi, mun yi a midiya. Shi Abdul Jabbar din a bar shi a cikin kunci da damuwa da takura, su kuma da sunan soyayya suna daɗa ingiza shi na cewan kar ya sako, wanda kuma in ya sako din ya tuba, ta nan ne zai samu sassaucin Allah, zai samu sassaucin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su kuma suna ingiza shi. Ɗazu da safen nan wani daga cikin mutanen su, malami a Bauchi babba, hadda zagi, ubanka wani makaho uban. To la ilaha illallah, ni me ya kai zagi, hadda zagin ubana, hadda kaza, saboda an gaya mai ya ba da shawara ga yanda abin da ya kamata yayi wannan abin. To kun ga irin wannan abin tsakani da Allah, yanzu shi Malam Abdul Jabbar in yana tare da irin waɗannan hamanonin, ai za su yi ta cutar da shi. Su suka cuce shi, wallahi su suka cuce shi. Ƙarya suke, munafukai, ba masoyan Allah ba ne, ba masoyan manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Su suka cuce shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Don haka ‘yan uwa, makusantansa waɗanda suke kusa da shi, ku ba shi shawara, wannan mauƙifi da ya ɗauka na tuba ita ce daidai, ya tafi akan haka, ya tafi akan haka, ya dawo ya zama ɗan uwa wajen dukkan musulmai gaba ɗaya, ya ci gaba da karatunsa. Kamar yadda na faɗa jiya, kowa ya san mu 'yan Tijjaniya ne, muna yin raddi, mu yi wa 'yan izala raddi, 'yan izala suna kan izalansu suna yi mana raddi, dukkanmu muna yi wa juna raddi, ba abin da ya taɓa kowa. Kowa ɗan izala yana izalansa, ni ba Tijjani ina Tijjaniya na. To yau idan Abdul Jabbar ya fito bai taɓo irin waɗannan ƙadayan ba, shi ma yana kan ƙadiriyarsa, yana kan ɗariƙarsa, yi wa izala raddi kamar yadda yake yi, su ma su yi mai raddi a rubuce ne ko a magance, duka ana yi. To amma wannan ƙadiyya ta abin da ta shafi alfarman annabi, da abin da ya shafi sahabban annabi, da abin da ya shafi matan annabi, ƙadiyya ne wanda ya taɓa asasi na addini. Idan na yi shiru na ɗauka da ɗan izala ne, to za a rushe ni har ƙasa ina zaune ban sani ba. In shi ɗan izala ya yi shiru ya ɗauka da ɗan ɗariƙa ne, za a rushe shi har ƙasa bai sani ba. Abu ne wanda root ne ya haɗa mu, sai sa aka ga an taho ana abin tare. To amma abin da mu muke faɗa, makusantansa irin waɗancan mutanen ba makusantan kirki ba ne, ba su ba shi shawara. Alamu na cewa yana shirye da ya karɓi gaskiya, amma akwai wasu mugaye makusanta na kusa da shi wanda suke daɗa ingiza shi, shi kuma shi yake shan wahalan, shi yake daɗa ƙuna, su kuma kullum sai cacan baki, ai Allah ya taimaki labbaika sadauki. Ba haka ba ne, ka taimaki ɗan uwanka akan daidai. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka taimaki ɗan uwanka in yayi zalunci, ka gwada mai yayi zalunci, ka gwada mai kuskurensa, ka ce ya janye. Au mazluman, ko in an zalunce shi ka ce an zalunce ka, ta nan barin taimake ka. Amma kawai ya zama na almutaba'atul amiya, binka kawai muke daka ka daka, wannan abun ba daidai ba ne, wannan abun ba daidai ba ne. Ya kamata irin waɗancan mabiya wanda suke tare da jikinsa a yi musu nasiha su janye. Wallahi ba mutanen kirki ba ne, wallahi ba mutanen kirki ba ne. Sannan daga ƙarshe, nasiha a taƙaice zuwa abin da ya shafi Malam Abdul Jabbar. Muna ba da shawara kamar yadda 'Yan uwa suka yi ta ba da shawarwari, aka zo aka karɓi wannan nasiha, aka fito aka bayyana wannan tuba. Sawa'un mutane su ce don tsoro ne ko ba don tsoro ba ne, kai dai kayi ka yi shi tsakaninka da Allah. Shi Allah in ya san manufanka ya wadatar maka ga barin sanin manufan wasu mutane su san manufanka. Allah ya san manufanka tabaraka wa ta'ala, ka bar masa, huwa akamul hakimina huwa arhamur rahimina tabaraka wa ta'ala. Kadiya na gaba, yanda Malam Abdul Jabbar muka jinjina maka, ka fito kai wannan tuba, ka janye waɗannan maganganu, ka lura da maslahan haɗin kan al'umman manzo Allah, ka girmama Annabi Muhammadu, ka janye waɗannan abubuwa. To muna ba da shawara ka ƙara dubawa, a ƙara fin ƙarfin shaiɗan, a tokari shaiɗan ta wani guri. Abin da ya shafi ƙadiyyar zumunta tare da 'yan uwa, a duba wannan magana, a duba ita ma za a iya fin ƙarfin shaiɗan yadda aka fi ƙarfinsa a nan. Ba gajiyawa ba ne, ba gajiyawa ba ne, risinawa gaskiya ba gajiyawa ba ne. Kamar yadda ka sha faɗa a karatukanka kana cewa ka yi ƙoƙarin a ɗinke zumunci, a gyara zumunci, amma abin ya fi ƙarfinka sai sa ka yi kaza. To duk da haka yau wallahi tallahi ka yi wannan, ka yafi waɗannan abubuwa da aka yi. Za a ɗauko ƙadiyya, akwai wanda za su fama maka ƙadiyya cewa ai akwai ɗan uwanka Aliyul Khawwas, sai dai Aliyul Khawwas an kashe shi, kar kai kaza. A'a, Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba bil ma'ruf wa dawun ilaihi bisan. Wanda ya yafi a kashe maka dan uwa da gangan, Allah ya ce ka yafi da gangan a yi kisa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka yafi. To muna burin yanda aka yi wannan za a duba saboda alfarman Annabi, saboda alfarman Alkur'ani, a yi ƙoƙari a ɗinke zumunci. Yan uwa ta kansu ne makiya suka samu suka shiga, ake ta samun baraka. A yi ƙoƙari a ɗinke zumunci. Idan an ɗinke zumuncin nan, an gyara tsakanin gida da yan uwa, sai abin da ya shafi yan uwa ƙadirawa sufaye a ƙara ɗinke zumunci, abin da ya shafi yan uwa yan Tijjaniya a ƙara ɗinke zumunci, har abin da ya shafi yan uwa yan Izala a ƙara ɗinke zumunci, duka a haɗe. Ba wai yana gwada cewa kuma za a bar yin raddi ba ne, za a ci gaba da raddi. Kun faɗi kaza bai mun ba muku raddi, na faɗi kaza bai muku ba ku mun raddi, amma dai ana nan a tare, ana nan a tare a sunan mazaunin yan uwa. Tushe ya haɗa mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mu, Alqur'ani ya haɗa mu. Ba wanda ya isa ya ce Allahnsa biyu ne, ni in ce nawa ɗaya ne, dukkan mu Allah mu ɗaya ne. Ba wanda ya isa ya ce akwai wani annabi da aka turo daga Brazil, mu kuma namu an turo shi daga Makka, duk annabin mu daga Makka yake, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya isa ya ce salloli almafruda ɗin nan, sallolin da aka faranta guda shida ne a rana, dukkan mu biyar muke yi. Ba wanda ya isa ya ce asuba huɗu ne, biyu ne. Ba wanda ya isa ya ce isha'i shida ne, huɗu ne, ba a asuba biyu ne. Ba wanda ya ce isha'i shida ne, isha'i huɗu ne. Ba wanda ya ce la'asar takwas ne, huɗu ne. Ba wanda ya ce la'asar bakwai ne, huɗu ne. Haka dai magariba uku ne. Dukkan mu haka muke. In an zo an tambaye mu abin da ya shafi rukunai na musuluncin nan, zamu ce guda biyar. Me rukunai na imanin nan, zamu ce guda shida. Dukkan mu haka muke tabaraka ta'ala. To ya kamata mu ƙoƙari mu lura da waɗannan sun haɗa mu. Abin da ya shafi can saɓani na raddi da sauransu kuma a yi ta yin wuta dai ta wasu gurare, amma dai tare da kiyaye alfarman waɗannan abubuwan, tare da kiyaye alfarman waɗannan abubuwan. Da haka muna roƙo a duba a gyara zumunci. Bayan an gyara zumunci, wallahi ba gajiyawa ba ne. Alkhairin da ya bullo daga bakinka na cewan ka janye, to alkhairin gyara zumunci ya ƙara bullowa daga wajenka, alkhairin gyara zumunci da sauran sufaye ya ƙara bullowa daga wajenka. Muna burin Allah ya mana haka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe muna kira zuwa ga gwamnatin Kano, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnati mai albarka, wanda babu shakka wannan gwamnati ta yi abin da ya faranta wa musulmai rai ƙwarai da gaske. Muna jinjina wa gwamnatin Ganduje, ta yi abin da ya faranta wa musulmai rai, musamman na haɗa wannan muƙabala da aka yi da yadda duniya ta fuskanci me hakikanin gaskiya, har wanda aka haɗa muƙabalan a kansa kuma ya zo ya ce ya janye. Muna mata jinjina akan wannan abu. Amma daga ƙarshe muna ba da shawara, duk wani abu da za a kai wa gwamnati na ciwon a kama, a tsare, a walakanta, a yi kaza, gwamnati ta lura da maslahan addini. Shine wannan bawan Allah ya ce ya janye waɗannan maganganu, to da shi gwamnati za ta yi aiki. Kar ta lura da tana so ta biya wa wasu mutane buƙata ko tana son ta biya wa wasu farka buƙata. Wannan gwamnati ta lura da haka. Sannan kuma masu zuwa an ce wasu sun kai shi ƙara, sun kai shi kaza, in kana yin abin dan kishin Annabi ne, to wanda kake yin abin dan shi ya ce ya janye, shikenan.
Magana ta shige. Wanda kake yi dan shi ya ce ya janye, kai ma kuma sai ka yi kishin Annabi ka janye karar da ka kai a kansa. In kuma kana yi dan zatin ka ne, to shikenan, faɗar ka na baya duniya ta bayyana cewa ba an dan Annabi kake yi ba, dan zatin ka kake yi, sai ka je ka ci gaba da ta yi, wannan kuma kai ta shafa. Da haka wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine ni abin da na fahimta, ba mujamala, ba ɓoye ɓoye. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana gudumawa, Allah ya mana gamankatar da shiriya, Allah ya shiryi al'umman manzo Allah gaba ɗaya, Allah ya haɗa kan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu dacewa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gudumawa, Allah ya mana gudumawa, Allah ya mana gudumawa da shiriya, shi ma Allah ya ƙara shiriyansa, mu ma Allah ya shirye mu, Allah ya yafe mai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka wa anim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.